Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan majalisi kenan na nawa? Na 54 na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin na al'imam Ibn Qayyim al-Jawziya. Na sha maimaitawa faɗin suna wannan bawan Allah. Baka cewa aljauziya, wato inda ka ce Ibnul Qayyim, ba za ka ce Jauziya ba. Amma idan kana son ka faɗi Jauziya, to sai dai ka shafe alif wallam, ka ce Ibnu Qayyim al-Jauziya. Jauziya sunan makaranta ne na ainihin Ibn Jauzi a Baghdad fi ma ya hadurni. To da haka in ka ce Qayyim, kamar ka ce headmaster, ɗan shugaban makarantar Jauziya. To amma idan ka ce Ibn al-Qayyim bi ikhtisar, to ba za ka ce kuma al-Jauziya ba. Wannan Dr. Bakar Abu Zaid, Allah ji kanshi, da yake mutum ne wanda yake yani uniya, ya ba da muhimmanci game da tarjaman Ibn al-Qayyim. Ya wannan magana ta qariri mai matuƙar muhimmancin gaske. To za mu dora a inda muka tsaya. Iqra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma qawlu ba'dihim as-sabru lillahi ghina'un, was-sabru billahi baqa, was-sabru fillahi bala'un, was-sabru ma'a Allahi wafa'un, was-sabru 'ala Allahi jafa'un. فكلام لا يجب التسليم لقائله، لأنه ذكر ما سنح له وتصوره، وإنما يجب التسليم للنقل المصدق عن القائل المعصوم، ونحن نشر هذه الكلمة.
طيب، yace amma zaka ji wasu suna cewa as-sabru lillahi ghina, haƙuri dan Allah ya ai wadata ne. Wasabru billahi baqa, haƙuri ya zama kana tare da Allah, to irin wannan haƙuri da ya zo da bi, to ita kuma wanzuwa ce gare ka, kishiyar mutuwa kenan. Wasabru fillahi bala, haƙuri fillah cikin lamarin Allah shi kuma bala'i ne. Wasabru ma'allahi wafa, haƙuri tare da Allah shi kuma wafa'i ne. Wasabru anillahi jafa, ka ce ka haƙura ma ka bar Allah gaba ɗaya, to wannan ai wauta ce, babu wata irinta. Yake cewa wannan magana ta cikin Arisala Al-Qushairiyya. To da malam ya koro wannan kashe-kashe, to sai ce fa kalamun la yajibu taslimu liqa'ilihi. Ya wannan magana ce da ba dole bane musallama ma wanda ya faɗi irin wannan magana mu ce haka magana take. Ba za a sallama mai ba, saboda me? Li'annahu dhakara ma sanaha lahu. Ya faɗi abin da kawai ya bijiro kan tunaninsa. Idan ka ce sanaha lahu, abin da dama ta bijiro maka, an gane ko? Wa tasawwarahu, ma sanaha lahu wa tasawwarahu, abin da ya bijiro mai a tunanin shi kuma surantawa shi ta kai gare shi, shi yasa ya faɗi wannan magana. Wa inna ma yajibu taslimu lin naqli al musaddaqi, haka ne kuwa, an al qa'il al ma'sum. Abinda ya zama dole musallama, mu miƙa wuya, mun miƙa ya rabbal alamin gare ka gaba ɗaya, shine an naql, zance da aka ciro. Muna tafiya ne kan naqal da aqal. Bainan naqal wal aqal, wanne ne kan gaba? An naqal. Domin shi al aqal ƙwaƙwalwa ce, tunani ne, amma an naqal fa nassoshi ne da ka ɗauko. To in dai an naƙalu ya tabbata ya inganta, to a ji aƙalu gefe. Saboda inda za a bar mutane da uqul da hankulansu, to gwargwadon ƙabilun duniya, gwargwadon hanyar da mutane ke bi saboda ma Allah. Dan kowa da irin hankali shi misali. Sai ka ta duk aji hankalinku, ga naƙalu, cirarriyar magana daga Ubangiji ta tabbata, ga Ƙur'ani. Ƙur'ani baka magana tabbata ko bai tabbata ba. A in ka ji ya tabbata sai wannan kana magana hadisi kenan misali. To kenan al-manqulatu muqaddamun ala al-maqulat. Aina saboda haka in dai magana ta zo ta tabbata, yani bin naqli as-sahihi al-maqbuli al-muayyadi, na'am, al-mundabit, Kuma al-musaddaq, wanda za a gaskata, sannan shi kuma daga alqa'ilil ma'sum, daga mai furta magana kuma wanda Allah ya tsare shi, shine manzon Allah, shine ainihin alqa'ilul ma'sum, saboda Allah ya kare shi, Allah ya tsara harshen shi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa, ya tsare kwakwalwar shi, wa ma sahibukum bi majnun, ya tsare idanun shi, ma zaghal basaru wa ma tagha, ya kuma tsabtace shi gaba ɗaya ɗungurungum, wa innaka la'ala khuluqin azim. To wannan magana in ta zo ita ce abin da za mu saurare ta kawai musallama. Amma don ka ce wai asabaru lillahi ghina wa sabru billahi, ya ce wannan zance ne da wani kawai kwakwalwar shi ta riya mai ya faɗa. Sai mu duba mu ga wanne ne ya daidai da nasu, sai mu ɗauka, wanda ta kauce sai mu aje ta. Shine mulakhas ɗin abin da Ibn al-Qayyim ke nufi a nan, rahmatullahi alai. Sai ce wa nahnu, to ga munan dai, nashrahu hadhihi al-kalimat, waɗannan kalmomi za mu musu sharhi daki daki, za mu musu ainihin bayani filla filla, babu jibge. Na'am.
أما قوله
Lokacin da yake cewa
الصبر لله غناء.
Asullah ghina, haƙuri don Allah ghina ne.
فإن الصبر لله بترك حظوظ النفس ومراداتها لمراد الله.
Na'am.
وهذا أشق شيء على النفس وأصعبه.
Eh wallah, na'am. Malam yake cewa fa inna sabra lillah, haƙuri dan Allah, lillah ko kamar ya yake, shine bitarki huzuzin nafs, ka yi watsi da bukatu na zuciya. Malam ke cewa da mu duniya sai ka haƙura da sha'awa. Wace iri sha'awa? Muharrama. Amma sha'awa da yake halattacciya, ya zaka batta? Sha'awar ka ci ne, ba abincin sata ba ne. Shallake katangar shari'a, to ban kana son zama lafiya dole sai ka haƙura. Shi yasa malam ke cewa aiki na saɓo ba tilas ba ne, haƙuri akan yi a zauna lafiya. Allah muna roƙonka ka yi mana kyautar irin wannan halin, ya rabbal alamin. Don haka malam ke cewa fa inna sabra lillahi bi tarki huzuzin nafsi wa muradiha li muradillah. Zuciya tana so, shi ma Allah yana so, so guda biyu. Cikar imani, yi watsi da son zuciya in dai ta kauce ma son Allah, ka zaɓi nashi. Cikin haƙuri da naka so ɗin, don na Allah ya tabbata, naka son kuma zai tabbata ƙwarai kuwa. Amma lokacin da son zuciyarka ka bi ka bar na Allah, to naka ɗin rami ne ƙarshe, babu na Allah ɗin, naka ɗin babu. In ma an baka, abu ne ɗan ƙarami wanda bai taka kara karya ba. An gani ko? To wannan shine yake cewa haƙuri lillahi shine barin abin da zuciya ke so da muradinta don a tafi zuwa ga muradin Allah. Wa hadha ashaqqu shay'in 'ala an-nafsi wa as'abuhu. Haka ne kuwa? Malam ya ce to kaga barin abin da zuciya ke so a koma zuwa ga son Allah, wayyo, shine mafi wahalan abubuwa. Abu ne mai wahalan gaske, ko ba haka ba? Wani mawaƙi na cewa azizun alaina tarku ma na ta'awwadu, yana mana wahala barin abin da muka saba. To ka bar abin da zuciya ke so zuwa ga abin da Allah yake so, abu ne a shakku mai wahala gare. Yanzu ka gama ana ta dambe da mashayin taba, sai ga da kyar. Masu shan giya suna shan wahalar barinta. Allah ka kare mu gaba da. Duk yawanci aiki na saɓo daɗi ke gare shi ga masu yi, kuma daɗin ba Allah ba ne daɗaɗa shi, tunda baya so. Abokin gabanka ne zayyana laka dal ashiya. To ashe kenan ka bar wannan hududun nafs, ka koma zuwa ga abin da Allah ke so, abu ne mai wahalan gaske. Shi yasa aka ce aljanna an lulluɓe ta da me? Abubuwan ki almakare ko? Ka tashi ka yi sallah cikin dare, qiyamul layl, kana jiga abinci ka kau da kai saboda kana azumi. Ka fidda kuɗi kana so ka bayar zakka ka ciyar, Ba sai ba shedan baya so, rai baya so. Amma da zarar an ce da kai an zauna ana gulma, sai ka ji daɗi. Eh, wani ko ni ma, sai ka ji ka sa baki inda ba a gayyace ka ba ka faɗa ciki. To haka abun yake. Saboda haka malam ke cewa fa inna qata al mafazati, haka ne?
فإن قطع المنازعة المنازعة.
Haka na kai ce?
نعم. فإن قطع المنازعة التي بين النفس وبين الله بحيث يسير منها إلى الله شديد جدا على النفس.
To na wannan sai yake ce fa inna qata al mafazati, amma gaskiya wannan abin da ka faɗa shi da faɗa muna ga da gaske, saboda yanke tirjiya da ake samu tsakanin rai da Ubangiji. Kamar yaya? Zuciya tana so, to Allah shi kuma ga abin da yake so, to sai ka ga an sami tija-tija. Kana son ka yi, Allah na cewa a'a. To ka sa igiya, ka sa wuka, ka yanke buƙatar rai, tunda sabo ne. In ka yanke ka koma zuwa ga son da Allah yake yi, to malam ke cewa wato wannan abu ne wanda ya zama dole, mai matuƙar wahalan gaske. An gane ko? Ta yadda mutum zai tafi zuwa ga Ubangiji, wannan abu ne mai tsanani jiddan alan nafsi.
بخلاف السفر من النفس إلى الآخرة فإنه سهل كما قال الجنيد. المسير من الدنيا إلى الآخرة سهل، يعني على المؤمن.
Allahu akbar.
وهجران الخلق في جنب الحق شديد، والمسير من النفس إلى الله صعب شديد، والصبر مع الله أشد.
Ya rabbal alamin. Malam ke cewa wato mutum ya yi tafiya ya bar abin da rai ke so, ya yi wata tafiyar zuwa ga abin da Allah ke so, yana da wahala ga rai. Sai ce saɓanin ma tafiya wallahi zuwa lahira. Amma ga mumini, mumini ya yi ban kwana ya tafi lahira, tunda Ubangiji ya nuna masa alkhairan shi, ya fi komai daɗi gare shi. An gane ko? Ya ce kamar da Junaidu ya faɗa, yana cewa ka duba Ibn al-Qayyim zai ɗauko magana ko cikin maganganun da ake ganin ana danganta su ga su. Misali Junaidul Baghdadi, Amiru Sufiya ne, sayyidul ta'ifa. Ito amma in ya faɗi daidai fa, ba shi kenan ba. Ai ba za ka haɗa shi da irin su mutane irin su Ibn Rawandi, a'udhu billah. Ibn Rawandi wani ai kusan mushriki ne. An gane ko? Za ka haɗa shi da irin su Hussein Ibn Sina? Ibn Sina likita ne, ya shahara da magani a Baghdad, amma malamai sun tafi akan kafircin shi. Ibn Sina da kake ɗin nan, amma maye ne a wajen likitanci misali. Gaji ba shi maye, ai ka san ma'anar maye.
Ya ƙware.
Wasu suna cewa dai daga baya ya tuba, Allahu alam. Amma malamai sun tafi akan kafircin saboda zantukan da ya dinga yi. Irin su misali ka ɗauki Al-Bastami, Abu Yazid, irin su Ibn Sab'in da sauransu misali. Amma Dhunun al-Masri baya cikin wannan layi misali. Ina fata ka gane ko? To haka shi ma al-Imam Junaid ai baya cikin masu waɗancan shatahat, zartuka miyagu. So masu cewa Ibn al-Qayyim kamar yana kira zuwa ga sufanci ba gaskiya ba ne. Malami ne na sunna, dan yayi nakali daga Junaid, to kuma sai me? Ai idan shedan ya faɗi gaskiya ba sai ka ci gaskiya ba?
Ya faɗa, annabi ya ce.
To sadaqaka wa huwa kadhub. Na fata an gane ko? To al-Junaidu rahimahullah yana cewa as-sairu min ad-dunya ila al-akhirati sahlun. Tafiya daga duniya zuwa lahira abu ne mai sauƙi, amma yana nufin ga mumini. Ga mumini. A saboda mumini lokacin da zai bar duniya ya ga alkhairan, subhanallah, ya ga ilmul yaqin. Jiya mun huɗu ba akan ilmul yaqin, ainul yaqin da kuma haqqul yaqin. Lokacin da mumini ya ga abin da Allah ya tanadan mai na alkhairi da ala, ashe cikin wahala nake, cikin bala'i nake. A ce da shi kar ka yi bakin cikin abin da za ka bari, za mu jibinta maka. Kar ka ji tsoron inda za ka tinkara. An gane ko? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. A gani?
Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Haka ake gaya musu. Allah ka samu na cikin su. To ƙarƙashin wannan ne Junaidu ke cewa yau ai tafiya zuwa lahira wato mai sauƙi ne ga mumini, wato an gane ko? Ya ce amma kuma wa hijranul khalqi fi jambil haqqi shadid. Amma abokanan da kake tare da su a duniya, kuka taso tare, kuka yi wasan langa tare, kuka yi yaranta tare, kuma suka kauce ma gaskiya, to ka rabu da su, ka tafi ka bar su. Ya ce wallahi yana da wahalan gaske. Kuma haka ne ai. Ya ce to ashe kuwa haƙuri ka rabu da su saboda neman yardan Allah shi ya fiye maka daɗi. Amma ka sani abu ne mai wahala idan kai muƙarana ma zai fi maka sauƙi ga mumini ka tafi lahira sama da rabuwa ka yi tafiya ka bar abokanan rayuwa waɗanda sun kauce ma hanya. Ina fata kun fahimci magana da kyau. Wasairu minan nafsi ila Allah sa'abun shadid. Kuma tafiyar rai zuwa ga Ubangiji abu ne mai tsanani. Don haka wasabru ma Allah ashad, haƙuri tare da Ubangiji kan abin da yake so abu ne wanda ya fi duk abin da aka faɗa wahala. Na'am, wannan yana fassara maka ma'anan asabru wato lillahi kenan ko? Na'am.
Wa amma qawluhu was-sabru billahi baqa.
To inda yake cewa wasabru billahi baqa, haƙuri dangane da Ubangiji wanzuwa ne.
فلأن العبد إذا كان بالله هان عليه كل شيء.
Saboda shi bawa inda yana tare da Allah to komai dole ya yi sauƙi gare shi, domin tare kake da Allah. Shine mana billah, ma'allah tare da Allah, lillah dan Allah, billah akan dokokin Allah, shine ma'anan billah anan misali. Albatu fi ta'diya, wanda ya kasance akan haka to hana alaihi kullu shay. Sai ka iska qiyamul layl baka jin wahalar qiyamul layl, azumin nafila ba zai wahalar da kai ba, ka koma gefe ka dinga tilawa Qur'ani ba zai wahalar da kai ba, kuma za ka dinga jin ma zaƙin ibada. Wani ya ce, wani mutum aka ce a cikin tarihi, wa yake cewa shi gashi dai na sabon Allah, a'udhu billah, amma kuma gashi Allah bai mai azaba ba. Sai aka ce da shi to ai ya riga ya azabtar da kai, domin ya hana maka jin daɗin ganawa da shi. Eh, in ka kabbara sallah sai ka ji Allah Allah ke ka fita, ya ka azaban da ya wuce wannan. Irin waɗannan ma'anoni masu zurfi ba ma kula da su. Ya gama azabtar da kai tunda ya sa maka shamaki, ba ka shawa karatun Ƙur'ani. Da wahala ka sami awa guda cur ko biyu kana tilawa kana jin daɗi, ba ka son ya yanke. To ya azaba ce. Ku ji wannan magana mai zurfin gaske. Amma inda za a tawo mutum da misali jarida ta sport, labaran siyasar Najeriya, baya son ta yanke. To ya wani nau'i ne, nau'i ne, kulor nau'i ne na kamar wani kunci game da rayuwar mutum. Tunda Allah shi ya yi ka, shi ke da kai gaba da bayanka, to ya kamata in kana tare da shi, masoyi na tare da masoyi, da kuma kana son ka tafi ka bar shi? Suka ce to ai azabar kenan, a'udhu billah. Ashe ita azabar takan zo a hawa hawa, a samfuri samfuri, a yanayi yanayi. Allah kar ka samu ga haka. Shi yasa da zaran ka ce Allahu akbar, to so ake komai ka kore shi kawai. Saboda abin da ka ce Allah shine akbar, ma'ana akbar ko mafi girma, karka ce mai girma kawai, greatest, karka ce great, yani is greater than the greatest, mafi girma to ya fi shi. To misali, to shine wancan amsar da ya ba wancan bawan Allah ɗin, yake cewa tafiya zuwa ga Ubangiji abu ne mai wahala, haƙuri kuma wato a kasancewa tare da Ubangiji shi fi kowanne a wahala, saboda hanya ce mai cike da ƙaya. Amma idan ka saba ma kanka, yau da gobe sai kaga abu ya kasance cikin sauƙi. To muna cikin gabar da yake cewa amma qawluhu wasabru billahi baqa'un fali'anna al'abda idha kana billahi hana li kulli shay. Komai zai zo mai cikin sauƙi. Wa yatahammalu al-athqal, na'am.
قال ولم يجد لها ثقلا.
Zai ci gaba da ɗaukan abubuwa masu nauyi, bai kuma ji nauyin ba. Mutum in ya zama na Allah ne, Allah ka samu zama haka.
آمين.
Sai ka ga misali an turo masa kowa da bukatu zuwa gare shi. Tunda an baka da yawa, kaddara kai triloniya ne, ba ma miliyan ba, triloniya ko hexatonia, an tara maka dukiya da yawa. To sai kuma sai Allah dinga turo maka mabukata tuli tari. To sai ka ga wannan nauyin yadda ka saka sa lili ko ganye ne a kanka. Dalili saboda zuciyar ta tafi zuwa ga Allah, sai ka ji baka jin nauyin kashe wannan dukiyar kuma. Wannan misali ne ɗaya kenan. Bari ba ku misalin wani mutum ana kiransa Wahib ibn al-Ward. Wahib ibn al-Ward yana daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, mutumin Makka ne. Sufyanu Thauri kaga mutumin Iraq ne, Sufyanu bin Sa'id ibn Masruq al-Thauri. In ya je Makka karatu, aka ce in ya ƙara majalisin hadithi sai ce ku zo mu je gun likita. Suka ce likita? Baka da lafiya ne? Sai ce a ku zo mu je gun likitan zukata, Wahaibu. Suka tafi sai suka ce da shi, ya Wuhaib, ta yaya mutum zai samu daɗin kusaci da Allah? Sai ce inda mutum zai kashe dare yana sallah yana azumi, ba zai amfane shi ba sai ya san halaccin abin da ke shigowa cikin shi. Mana duk yawan sallanka in dai haramun kake burkuma ma ciki, to da matsala fa, da matsala. Saboda abin da ciki ke laƙumewa baki ya kai a burkuma ma shi wannan cikin matsala ne. Yace to na gaya muku ko Wahaibu tabib min atbal qulub. Sai ɗansu yake cewa wallahi ya je yana ɗawafi a jikin Ka'aba, sai ya ga wani mutum malam tun da ya ɗora goshi a ƙar bai ɗago ba har sai daidai lokacin as-salatu khairu minan nawm. Nan wasu daga ashe Wahaibu ne. Shi Wahaib, menene haka? Ya ce me yasa ka ganni? Wallahi ban so ka ganni ba. Sai ce wallahi Wahaibu na yi mafarki, mafarki ne na yi. An ce ku bai wa ainihin Wahaibu bishara Allah ya gafarta mai zunuban shi. Sai fashe da kuka. Sai fara kuka ya ce ina jin tsoro kada mafarkin nan naka wallahi daga shedan ne. Dan kada ruɗu ya shiga zuciyata. Da ka ganni nan zunubi ne ya ɗaure ni. Musaqqalun bizunub. Ina kukan zunubi na ne. Tun da ya ɗora zaka ce ya fi kusan awa nawa a ƙar. Yana ganawa da Ubangiji. Ya Allah gani gare ka. To zuciya tana jin daɗin haka ne. Ni kuwa da kai kuwa raka'a biyu na mana wahala da daddare. Tana mana wahala. Tsayuwar dare na mana wahala. Zukatan ne namu ga munan ne dai. Illa rahmatan min rabbik. Allah ka rahamshe mu.
آمين.
Saboda haka ya jama'a, sai yake cewa wato ina ne wurin?
وتحمل الأثقال ولم
Yawa, zai ke ɗaukan nauye-nauye kuma walam yajid laha thiqalan, ba zai ji shi wannan nauyin ba. Na'am.
فإنه إذا كان بالله لا بالخلق ولا بنفسه كان لقلبه وروحه وجود آخر وشأن آخر غير شأنه إذا كان بنفسه وبالخلق.
Madalla. Jazakallah khair. Malam ke cewa wato fa innahu idza kana billah, in dai mutum ya kasance billah, shi sha'anin shi kawai tare da Allah yake, ya sallama ma Allah komai, shine ma'anan bi a nan ko?
نعم.
La bil khalq, ba wai tare da halittu dan adam da ke ganin shi ko dan kanshi ba. In kaji yayi fishi to an taba shi ne, in an taba Allah ba ruwan shi.
نعم.
To in mutum ya zanto ba haka ba ne, to sai a wayi gari kana li qalbihi wa ruhihi wujudun akhar, sai zamanto zuciyar shi da ruhin shi na da wani yanayi kuma na musamman.
نعم.
Aina.
وشأن آخر.
Yana da kuma wani sha'ani na daban.
Ghaira sha'anihi idza kana bi nafsi, sabanin sha'aninsa in dai dan karan kansa yake rayuwa, wa bil khalq wa bi hadha al hal.
وفي هذه الحال.
A cikin wannan yanayi kuma.
لا تجد عناء الصبر ولا مرارته.
To shi irin wannan mutum la yajidu, ba iya samun wato ainihin wahala ta haƙuri ko cutarwar haƙuri, ko kuma ka ce ɗacin haƙuri. In dai tare da Allah yake, ya sallama ma Allah komai, sai bala'in ya zo ka gan shi yana murmushi, bai damu da abin da ya faru ba, saboda ya san komai na Allah ne, ya mai da lamari zuwa ga Ubangiji. Na'am.
وتنقلب مشاق التكليف له نعيما وقرة عين.
Mashaqqu taklif, wahalhalu na ɗawainiyar shari'a, ba shine mashaq ba? Watan kalibu, sai ta rikide ta juya ta zame masa ni'ima da kuma sanyin idanuwa. Allah ka ba mu haka.
آمين. كما قال بعض الزهاد.
Ɗaya daga cikin az-zuhad ya faɗa yana cewa,
عالجت قيام الليل 20 سنة ثم تنعمت به 20 سنة.
Ya ce wallahi na yi wahalan tsayuwar dare shekara ɗaya, a shekara tukun. Alajtu qiyamal laili sanatan.
20 سنة ثم تنعمت به 20 سنة.
To da bambanci na suka misali. Ya ce ya yi gwagwarmaya tsayuwar dare shekara guda, tsayuwar ta wahalar da shi, ya dai dage, da abin ya tabbata kuma sai Allah ya yi mishi baiwan ni'imtuwa da qiyamul lail shekara 20, ta yadda in bai tashi ba sai ji kama amshi mutuwa. Allahu akbar.
ومن كانت قرة عينه في الصلاة لم يجد لها مشقة وكلفة.
Ƙwarai da gaske, duk wanda ya zamanto yana jin daɗi wajen sallah, to wallahi ba zai ji wata wahala ba. In dai har Allah ya baka abin da suke kira sanyin idaniya a sallah. Mu yi ƙoƙari mu roki Allah ya ba mu nan.
Allah ya ba mu.
Malam, suka ce wani irin ofis ne na musamman da in ka ce Allahu akbar, sai Allah ya cire maka duniya ya maka wurge da ita. Na ka tsaya dai gaban shi ai. Baya son kana sallan kuma kana hangen zan je business kaza, harka kaza. Ce okay, Allah ce ka raba zuciyar kenan, to yi dai abin da za ka yi, ga iya abin da za a baka. To kuma fitintunan da muke fama da su suna da yawa yau. Allah saraka duk wanda ya samu wannan lazza din da ka ce Allahu akbar, to me naka da sauri ne? Shi yasa ko da zai magana, wasu yan wasu kan zo su ce misali a masallacin mu nan, malam, huɗu ba ana tsawaita ta. Za mu magana kai, Allah kai mu juma'a din. Kuma ba laifi ba ne a yi magana. Muka ce mun sani ya tabbata a hadisi gajartuwar khutuba da tsawaita karatu ma'innatan li fiqhil alim, adireshin fiqhun malami ne. To amma tambayar da muke magana, wai wace ƙa'ida kake da ita wajen tsawaita huɗuba da ta gabata? Kuma inda zan zo in yi sukuwa a Ƙur'ani in ja dogo, sai malam ka tsawaita, kuma a nan an ce a tsawaita din misali. To za a yi bayani sharhi akan haka, ko shakka babu. Wannan na faɗa matsayin misali ne kawai, li'anna bil mithal yattadihu al maqal. Hana al waqtu? Tayyib, a nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah cikin rahmar shi da baiwan shi da iyawan shi ya ƙara mana fahimta da kuma gane addini yadda ya kamata. A madadin duk 'yan uwa da samarin masu ɗaukan wannan abu da mai jan baki da shi Malam Musa daga Sunna TV da duk waɗanda suka yi iya iya wannan saƙo gare ku, Allah ya ƙara ma wannan tasha ta mu Sunna TV albarka da sauran tashoshi na mun alkhairi. Za mu haɗu haɗuwa ta gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na gani ya isa ko? Bari sami.